Tantiranci ko karuwanci, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ta faru ta faru ta ƙare kuma a tantiranci ko karuwanci nake nufin. Littafi na 14. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ita ko Zainab wata soyayyar Abdul ɗin ce ta yi ram da zuciyarta. Ashe Salisu babu abin da ya sani wajen iyawa da mace? Ga ƙanin bayansa ma ya fi shi ya tafiyar da mace? Gaskiya iya irin wannan tana ƙara zazzafar ƙauna tsakankanin ma'aurata. Bata san lokacin da ta sakar ma Abdul ɗin kiss a kumatu ba. Ya kalle ta sai ta ci kunya, sai ta ji gaba ɗaya kunya ta kama ta. Ta rinsa idanta ya yi murmushi da cewa ni ma fa na ƙara son ki da ƙaunar ki antina. Shiru Zainab ɗin ta masa. A haka ko bacci ya awon gaba da su. Rahama ko kasa jure yadda ta ga Zainab ɗin ta yi, don sai ta zirga-zirga take a room nata tana jan tsaki da yin magana ita kaɗai kamar wata zarariya. Faɗi take lallai ma matan nan so take mata nuna mata karuwanci ne a gidan mijinta. Kai masu saurare, a can ne muka dakata, mu ɗaura kawai kai tsaye ko. Ka duba fa shigar da ta yi kamar ma wata shararriyar ɗaya iska fa. Ni za ta nuna wa saka ƙananan kaya? Na san duk inda namiji ya kai da abunsa bai isa share ta cikin wannan shigar ba. Ta lallai ma wato so take mata ƙwace min miji, wallahi bata isa ba. Ina son mijina, idan iskanci take ji da shi ni ma fa na iya, kuma iskanci ma na fita iyawa, kuma ma mu zuba mu gani ni da ita. Dama dan tun farko ma ba san shi take ba, shi yasa ma san ma ban damu da yin shiga irin wannan ba. Amma yanzu na san daɗin sa, zan nuna masa ƙauna sosai, kuma ita kuma zan nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Hakan take faɗi a bayyane tana jan tsaki. Nan ta ƙara jin tsanar Zainab ɗin a cikin ranta sosai. Haka a cikin daren ta jawo dukkanin akwatunanta na ƙananuwan kaya wanda ma take tarawa don yi ma mijin aurenta tanadi, da wanda take sawa a gidansu kab ba wanda ma ta bari. Kaya ne masu yawan gaske, don ma a kashi 130 zaka cire shi ne kayanta namu na gida, su atamfa da leshi, su material da duk sauran ƙananuwan kaya ne. Sai kawai aurenta da aka mata su ne dai kaɗai na arziki, kuma ko ɗaya bata ɗinka ba. Don masifar kishi irin na Rahama a lokacin ma ta shirya kayan da lokutan da za ta dinga saka kowanne a lokacin. Ba ita ta samu yin bacci ba sai kusan ƙarfe 2 na dare. Dan ma ta samu ta yi nafila raka'a 4 don gaisar da ubangijinta a lokacin. Don tun da asirin jikinta ya karye ta dawo yin ibadarta a kan lokaci. Haka tana ƙoƙarin yin nafila ma alhamdulillah. Washe gari tun da asuba da Zainab ta yi nasarar yin shashinta bata ƙara yadda ta haɗu da Abdul ɗin ba. Wata kunyar Abdul ɗin take ji kamar me, musamman ma idan tana tuno da yanda daren nasu ya kaya. Idan ta tuno da yanda ma take mai kukan daɗi, rintsa idanuwanta take gam kamar ma ta ga wani abun tsoro. Dama shi ya san za a yi hakan tsakaninsa da ita, dan tun da ya shiga toilet ya fita ya ga babu ita, ya san me yasa ta gudu. Su anti Zainab kenan. Ta ji irin wanda ma bata taɓa ji ba ko? Gaskiya Ramadan kayi gaskiya, akwai wani sirri tsakankanin soyayyar macen da ta girme maka. Ashe ba banza ba kamar ne ma Antiluba a samarin bana. Abdul ya faɗi hakan ne lokacin da ya gama shiryawa don fitowa zai tafi ofis. Ya ga breakfast kan dining, nan ya shiga tunanin waye a cikinsu. Zainab ce da shi, hakan yana nufin ma ita ce dai kenan. To yaushe ma ta yi? Ya tambayi kanshi. Sashin Rahaman yayi, ya ji tana wanka. Ya tsaya a bakin ƙofar toilet ɗin yana cewa, "My baby, ki sauri don Allah ki fito, na ganki dan na yi missing ɗinki sosai fa. Gashi ina jin yunwa, zan so ma in ganki. Ina ganin ki ina breakfast, dan ma abun zai min sweet matuƙa. Kin ji ko?" Rahama ta yi murmushi da ce mai, "Ka je dining ɗin ka jira ni, yanzu nan zan fito." Ya ce, "Kin tabbatar?" Ta ce, "Allah ba zan daɗe ba, ka je ka jira ni." Jin hakan sai ya fita daga ɗakin ya nufi sashin na Zainab ɗin. Sai da ya duba ko ina bai ganta ba. Ashe ma tana can wajen shakatawar gidan. A nan ya hango ta ta wani wuri daban. Aiko nufar wajen yayi, ya je ritsa ta yana cewa, "My dear, my dear aunty, me kike ne a nan da sassafe haka?" Zainab ta ja numfashi da ƙyar ta iya ce mai, "Kawai dai na ji sha'awar son ganin furanni ne. Amma ai ya dace ma ki tsaya ki ji ta mijinki ko kafin ma ki keɓance don ganin nasu ko? To, na yi laifi, amin afuwa. Anti, ki kalle ni na ji daɗi mana."
Ya zaki dinga min magana ma ba tare da kallon fuskata ba? Murmushi Zainab ta yi cikin gajiya ta kalle shi. Ya yi sauri. Ya yi kyau sosai. Bata ankare ba sai ji ta yi ya rungumo ta. Yana mai ci gaba da cewa, ina son ki antina, sannan na ji daɗin yadda komai ya faru tsakankanin mu ba tare da ɗaukar lokaci ba. Sai mu gode ma Allah. Yanzu mu je ka ci abinci kar yayi sanyi. Haka suka jero abun gwanin ban sha'awa har ma zuwa dining ɗin. Zainab ta ci gaba da cewa har yanzu uwar gida bata fito ba. Yace yanzu za ta fito, mu ɗan jira ta kaɗan. Shiru ta mai, shi ko sai kallon ta yake yana tuno irin sambatun da ta dinga mai jiya cikin daren nasu. Nan ta ankare da kallon da yake mata, ta wani galla mai harara. Wai kallon nan na meye ne ma? Ya murmushi da cewa kawai dai ina tuno kukan da kika dinga yi min ne jiya tare da sambatu. Oh, su anti dama haka kike? Baki iya jurewa ba? Zainab ta ji kunya gaba ɗaya ta kama ta. Kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki, nan ta sunkuyar da kanta da tafe kan nata ta ce, idan kana tuna min zan hana idonka bacci, kuma zan hana idonka ganin fuskata. Cikin sauri ya ce to na bari, yanzu buɗe min na ganta. Amma batun dainawa sai kin ma yi da gaske, dan lamarin da tsayawa a rai yake matuƙa. Kan Zainab ta ce wani abu sai ga Rahama ta fito daga sashinta cikin wata shegiyar shiga. Wankan abun kallo ne, wankan abun a yi tunani a kansa ne, wankan ya dace ya tsaya a ran masoyin duk wanda yake kallo. Da ke hankalin Abdul yana kan ya ga fitowar ta dan da gaske ma yana son ganinta. Don haka yana jin ta taba ƙofar da za ta sada ta da falon nasa ya kai kallonsa wajen. Amma kan yayi kyakkyawan gani, ga ta fara kyakkyawa mai kyan fasali. Jikin Rahama jiki ne wanda mutane suke kiransa da karuwan jiki. Duk wankan da ta ɗauka dole ne mata kyau matuƙa, saboda babu inda babu a jikin Rahama. Wata baƙar riga ta saka mai kwantawa a jikinta, ta lafe yanda komai ma na jikin nata zai bayyana, hatta shatin breast ɗin nata sanda ya bayyana. Sai ta saka jan wando wanda ma ya tsuke ta daga ƙasa. Shi dai ba za ka kira shi ma da tirikwata ba, sannan ma ba za ka ce masa dogo ba. Ya dai tsaya mata ne a san abin nan na kafanta. Sannan ta saka wani takalmi mai ɗan tsini ja. Sai ta tufke gashin kanta da jan ribon, sannan ta ɗaure kanta da wani gele mai kalan baki-baki da jaja-jaja da ɗan ɗigo-ɗigo. Daga yanayin yadda ma ta yi ɗaurin nan za ka gane wayayya ce a iya ado da kwalliya, ba sabon abu ba ne a wurinta. Fuskan nan tata ta sha fente-fenten kwalliya na zamani wanda ban san adadin fente-fenten ba. Tun daga nesa suka jiyo kamshin turarenta. Kallo ɗaya Zainab ta yi mata ta ɗauke kanta saboda jin wata bugawa da zuciyarta ta yi. Nan take ta ji wani masifaffen kishi ya zo mata. Ganinta bai dace Rahaman ta yi wannan shigar ba, tunda ta san ai ba girkin ta ba ne. Har ga Allah Abdul bai san lokacin da ya tashi ya nufi Rahama ba, da gaske ta bata mai tunani. Sanda ya gan shi a gabanta ya rungumo ta sannan ya samu natsuwa. Faɗi yake, my baby, kin yi kyau sosai. Rahama ta saki murmushi da sakar masa jikinta ganin yana bata kisa ko ina. Zainab ta ƙara kawar da kallonta a karo na biyu, ranta ya ƙara mata zafi matuƙa. Wata zuciya tana gaya mata ta tashi ta bar musu falon kawai, wata kuma gaya mata take a'a, ki dai zauna ki ga iya gudun ruwansu. Kai ina, tashin shine ma zai fiye mata alkhairi dan jikinta ya fara rawa. Kai mishi masifa ta fara. Kai mishi masifa. Ta faɗi hakan ne a ransa tare da tashi. To lallai kam. To tantiranci ko karuwanci kenan kuke saurara, wanda ya samu rubutu daga Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi kamar yadda kuka sani. Kar ku manta fa, best of true life story, kaɗan daga ciki ne wanda ya kasance ƙirƙirarre. Saboda haka mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Har ta tashi sai kuma wata zuciya ta ce mata zauna dai. Haka ta koma ta zauna, amma fa san mata ki yadda ta ƙara kallon su a karo na uku. Rahama ta mitsine shi a gefen baki, nan dai ya dawo hankalinsa. A shagwabe ta ce, yunwa nake ji, sha kallo na. Ni ma haka my baby, ganin ki ne rikita ni har ma na mamance ma da jin yunwar tawa, amma yanzu na ji ta, mu je to mu ci abincin ko? Murmushi ta mai, a haka hannunsa cikin nata suka ƙaraso dining ɗin.
Sanda ma suka zauna Abdul ya ankare da Zainab, nan ko ya ji wani iri haka, musamman ma da ya ga yanayinta ya canza ba kamar yadda ma suke da shi ɗazun ba kafin zuwan Rahama. Sharewa ya ki kallon kowa a cikin su, ya fara cin abincin shi. Zuciyar Rahama ta wanke ta, ta ji daɗin hakan da ya faru, don haka san ma bata jira Zainab ɗin ta fara yi mata magana ba, sai ta kalle ta da ɓoye jin daɗin nata ta ce, "Anti Zainab, yau ya na ganki haka kamar ma baka da lafiya?" Zainab ta mata kallon kishi mai tafe da tsana ta ce, "Wallahi Rahama, san ma bana jin daɗin jikina sakamakon rashin baccin da ban samu na yi jiya ba." Rahama ta ce, "Ayya, me ya hana ki yin baccin? Bayan yanzu ma ba lokaci ba ne na sauraro na sauro ba ne. Ba lokaci na sauro ba ne. Na tunanin ko su ne da suka hana ki bacci ko?" Zainab ta yi mamakin tambayanta, amma sai ta yi mata murmushi na mugunta ta ce, "Ke dai bari, babu ruwan sauro, dan Abdul ne ma ya hana ni yin baccin jiya. Gaskiya mijinki jarumi ne matuƙa." Zainab ta kai ƙarshen zancen nata da kallon Abdul ɗin, wanda ya saurin kallonta da mamakin amsa da ta ba ma Rahama. Sai ta sakar mai murmushi tare da ɗaga masa gira. Ba yanda zai yi, don haka ma mayar mata da murmushin kawai yayi. Rahama ta yi shiru tana juyar da magana da ta gaya mata a kwakwalwarta, nan ta shiga magana da zuciyarta. Lallai ma matar nan, wato sai mata fito ta nuna min Abdul ɗin ne ya raya sunna da ita ko? A fili ko sakin murmushi ta yi da cewa, "Ayya, ai dole na ganki haka, don ma ba wannan ba ne ba ma cin amarcin kuma na farko da sai ya kwantar da ke. Musamman ma idan na yi duba da yadda ma nawa daren ya kaya da shi. Wallahi anti, da kina nan lokacin ko sai kin tausaya min." Zainab ta gane Rahman ta gano ta na faɗin hakan ne don kawai ta ɓata mata rai, shi ya sa ma ta yi saurin ba ta amsa da faɗin haka. Wato dai yarinyar ta shirya zama da ita kenan ko? Idan ko haka ne kan za su zuba su gani. A hankali ta kalli Rahman da murmushi ta ce, "Aiko da zan tausaya miki, duk da ya kasance ma bana nan na san kin yi fama, yanzu dai kan ki min fatan samun sauƙi nan kusa, kin ji?" Rahama ta ja numfashi ta ce, "Karki damu, dan ma za ki warware nan kusa. Abun da mamaki matuƙa da jikinki ya jijjiga haka, dan ganin ai wannan ba shine karo na farko ba." Kan Zainab ta ƙara cewa, kamar Zainab ta ƙara cewa wani abu, Abdul ɗin ya tashi da ƙyar da ƴar jakarsa da wayarsa, ya kalle su dukkanin su biyu ya ce, "Malamai, gulmar tawa ta ishe ku haka ko? Dama ina son gaya muku na ɗaukar mana mai gadi da wanda zai dinga ba mu furanni ruwa da tsaftace harabar gidan. Don haka duk wacce ma take da girki ita za ta dinga ba su abinci safe da ranar da dare. Sannan shi mai gadin yana da mata, za ta dinga zuwa muku cefane da aikin da kuke da buƙata. Ita ma za a dinga biyan ta ne kamar yadda na zanta da shi mai gadin. Ya tabbatar min da cewa haka suke yi don kar 'yan aikin su yi yawa. Shin kuna ganin hakan yayi ko dai kawai dai mu hutar da ita na ɗaukar muku 'yan aikin? Mu bar ta ita sai mu ɗauki 'yar aiki." Zainab ta ce, "A'a, ina ganin hakan ma yayi, idan ma dai da gaske za ta iya jure zuwa yi mana cefanen da aikace-aikacen namu shikenan ai." Abdul ya kalli Rahama ta gyaɗa masa kai alamar cewa zancen anti gaskiya ne. Allah ya sa matan ƙwarai ne. Amin, Zainab da Abdul ɗin suka ce a tare. Abdul ɗin ya ƙara da cewa, "Ni dai zan tafi sai Allah ya dawo da ni." Zainab ta ce, "To tunda dai ni ce da kai, ai sai ka tsaya ko na yi maka rakiya." Murmushi ya yi mata da sakar mata kisa kuma ta ce, "A'a, ki zaman ki my aunty. Kawai dai tunda ba kya jin daɗi." Ya faɗi hakan ne da shafar gefen fuskar Rahama, ya ci gaba da cewa, "Ki kula da kanki my baby, sannan ki sha maganin ki please, Allah kar ki manta wani abu ya samar min ke, kin ji?" Murmushi Rahama ta sakar mai mai ɗaga mai wani wuri daban a cikin ransa da alamar ta ji daɗi. Ganin hakan sai ya janye hannuwansa da barin falon, yana mamakin hira da ta shiga tsakaninsu su biyu. Shi inda shi mace ce da ba zai taɓa yadda a kai hira irin wannan da shi ba. Haka ya shiga motarsa ya bar gidan da tunani sosai a cikin ransa. Su ko tun da ya fita ba wacce ma ta ƙara yi ma 'yar uwarta ta magana, haka suka gama cin komai duk suka tashi suka yi shashin su. Zainab da gaske ta ji tsanar Rahama a ranta kamar yadda ita ma Rahaman ta ji tata a ran nata. Sun shirya zaman kishi sosai cikin ransu. Bari dai mu gani ko za su iya jure wannan kishi ko ba za su iya jure wannan kishi ba, Allah masani.
Abdul bayan ya samu sarari a ofis, ci gaba da karanta labarin samarin bana, ya salon soyayyar Z da Kamis ta fara tafiya da imaninsa. Haka yana shagaltuwa sosai cikin tunani idan ya zo kan salon soyayyar Sailuba da Ramadan. Gaskiya ya ƙara samun wata mafaka a cikin lamarin. A yanzu baya jin zai samu wata matsala cikin soyayyarsa da Zainab din. A kwana ukun da Abdul ya yi da Zainab, ya murje ta san ran shi, ita kuma ta ƙara san shi matuƙa da gaske. Ta ji a ranta bata da sauran abin so a yanzu sama da shi. Rahama ta ƙare tunaninta gabaki ɗaya, ta kuma lura da Zainab gabaki ɗaya. Cikin kwana ukun da ta yi da Abdul, ta ga tsanarta a ƙwayar idanuwan Zainab ɗin, amma da ke tana da wayo, san ma bai zama lallai ma wani ya gane hakan ba. Ta gane so take ta ƙwace mata Abdul da ƙarfin tsiya da yaji, dan tunda ta ga shigar da ita Rahaman ta yi ranar, shi kenan ita ma ta fara wannan shiga. Ran Rahama ya ɓaci matuƙa da gaske ganin me zai sa ma ta yi abin da ta ga ta yi. Ku ji min Rahama fa. Sai ka ce ma ba ita ta fara ganin ta yi ba sannan ta ɗauko yi. Ko da yake dama tana da niyyar farawa, tunda dai ta gane son Abdul ɗin yayi ram da zuciyarta, kuma daɗi daɗi da ƙari ma shine ma yadda ta gane shi ɗin ma yana matuƙar santa. A yau dai ta karɓi girki, ta ƙare tunaninta tsab, ba za ta ƙara yadda Zainab ta ga wankanta na ƙananuwan kaya ba. Don haka ma babu shiri a yau ɗin ta kira Abida ƙanwar Abdul ɗin, ta ɗibi kayan aurenta kala 10, ta ce ta raka ta wajen telan da yake mata ɗinki ya ɗinka mata su. Don ta yaba yadda yake ma Abidan ɗinki matuƙa. Haka Rahman ta tambayi Abdul ɗin zuwa wajen telan, ya ce ba za ta ba, don ma bai yadda ma da lafiyarta ba. Kawai dai ta bari sai ta samu sauƙi kamun nan ta fita. Rahama na jin hakan ta roƙonsa Allah da Annabi ya barta za su je, ba za su wuce mintuna 10 zuwa 20 ba. Jin hakan ya ce to ta je ba matsala, amma ta tabbatar ta dawo da wuri. Rahama ta samu da yadda take so, don ma Ahmad kad ne a wajen ɗinki. Nan ya saka yarinyan aikinsa ta gwada masa Rahaman, ya tabbatar mata bata da matsala da kayanta, don Abida ta ce ma ba zai mata wasa irin na teloli da suka saba ba. Haka ta ce masa ta gode, za ta turo Abidan da kuɗin nasa gobe. Ya ce mata to ba damuwa. Suna dawowa gida Abida ta tafi. Nan ko Rahaman ta hau girki tana ƙara tunaninta, don ta saka a ranta za ta yi komai ma wanda mijinta zai ji daɗi, wanda sai ya fi ma na Zainab ɗin. Za ta jajirce, za ta zama ita ce tauraruwarsa. Bayan ta gama ta yi wanka, ta shirya cikin dai ƙananuwan kaya da ta saba, sai da ta wadata kanta da turare da ƙananuwan kaya. Ta wadata ɗakinta da turare shi ma, kana ta yi sallan isha'i, ta zauna zaman jiran mijin nata. Ita ma Zainab tana jin cikin ƙananuwan kayanta, ita ma ta fara shiryawa. Ba ta tunanin ma mijin da koran girkinta, ba ta tunanin mijinta ko da ran girkinta ne ko ba ran girkinta ba, babu ruwanta. Yanzu ya dawo dare sashen Rahaman yayi da murmushi akan fuskarsa. Haka kawai ya je yana murmushi, yana murna da dawowarsa ɗakinta. Ba ƙaramin daɗi namiji yake ji ba idan ma ya dawo gidan matarsa, idan ma ya dawo gida matarsa ta zo cikin kyakkyawar shiga mai tafi da ƙamshi ta rungumo shi. Haka Rahama ta yi yanzu har da matsallen murna, wai dole a dole ta ga dawowar mijinta lafiya. Yanda ma ya ta makale shi kaɗai ya isa ya tabbatar maka akwai so da ƙauna a cikin zuciyarsu baki ɗaya. Ya ji daɗin yadda take farin ciki da ganinsa, ya kalle ta cike da so da ƙauna ya ce, wai murnar me kike ne haka? Ta wani waro mai fararen idanu da ta ce, kai baka san tarin farin cikin da ke raina ba ne yau? To wai ma me ma zai sa ma ba zan yi farin ciki da dawowar mijina ɗakina ba, bayan ma na ɗauki har kwana ɗaya biyu. Ba fa kwana ɗaya kawai ba fa, kwana ɗaya biyu har uku bana jin ɗumin jikinka, haba dan Allah, kuma ka ce kar na yi murna, me kake nufi to? Ba ka son jin ɗumin jikin miji. Ba ka san jin ɗumin jikin miji wani babban sirri ba ne ko? Shi ne kai kuma kake so ka min rowansa ba? Yana ƙarasowa, yana ƙara ƙauna, yana saka kewa. Kewar da bata da daɗi a zuciya, yakan saka tunani a ƙwaƙwalwa, tunanin da ke saurin wargaza ƙwaƙwalwar mace, yana haifar da tashin hankali, tashin hankalin da baya kwanciya ta daɗi muddin ma baka ji ɗumin jikin mijinka ba. Bana samun natsuwa ko kaɗan tun da ka ƙaurace ma shimfiɗa ta masoyina. Ina son ka mijina, me zai sa ma ba zan kasance cikin farin ciki idan na ganka ka dawo gare ni ba? Shine kuma zaka zo kana satar min da gwiwa? Kawai dai ka gaya min me yasa ma ka tambaye ni hakan, bayan ma ina da damar da zan nuna maka murna fiye ma da wanda na nuna maka. Shine kuma kake tambaya ta me yasa na nuna maka? Kai kana tunanin cewa bana son na ji a kullum kana tare da shimfiɗa ta ne? Murmushi Abdul ya da bata ke ce, kawai dai na ga na yau na musamman ne, na ga kin bi sai zumuɗi kike. Shin na yi laifi ne dan na tambaya? A'a.
Shin na yi laifi ne don na tambaya? A'a, ba kai laifi ba. Amma ya dace ka san dole yanzu na ƙara sanin darajar ka ko? Yanzu dai don Allah mu je na taya ka rage kayan jikinka yadda za ka ji daɗin hutawa da kyau. Hakan ya yi baby na. To, ɗauke ni mu je sashin naka. Ƙafa ta ciwo take min. Ta faɗi hakan ne da shagwaɓa. Waro ido da cewa baby, ciwon ƙafa kuma? Ɗaga masa kai ta yi da faɗin eh, ina nufin ciwon ƙafan soyayya. Idan ma ka ɗauke ni ma zan ji daɗin hakan sosai. Murmushi ya yi da ɗaukar ta yana cewa zan yi miki duk abin da kike so. Dan ji nake kamar ma na cinye ki da salanki. Ina yin ki sosai a soyayya matata. Bayan sun isa sashin nasa, ta sa ya cire kayansa sannan ta kai bakinta ga kunnensa ta ce, shakallona, zan so na taimaka maka wajen yi maka wanka. Don Allah baby kar ka ce a'a, ina son na wanke ka da hannuna. Janyo ta jikinsa yayi suka faɗa kan gado ya ce bayan farin ciki da kike na nunawa dawowa ta ɗakin ki, na lura akwai abubuwa da kika shirya da yawa don ma bani farin ciki ko? Gaya min hakan yana nufin me? Hakan baya nufin komai mijina. Shin baka yarda da ni ba ne? Na yarda da kai, na yarda da ke matata, amma fa ba zan ma barke sai kin gaya min wani abun dangane da wannan sauyin. Ba zan iya maka ƙarya ba mijina. Kawai dai na shirya baka dukkanin farin ciki ne dan na ƙwace ka a gun Anti Zainab. Dan na lura so take ta ƙwace min kai. Shine na yanke shawarar hana ta wannan damar. Muddin ma ladabi da biyayya da kyautatawa za su kai ni ga samun nasara, zan yi maka su dan na makale zuciyarka a so ni kaɗai. Ba zan ɓoye maka ba, ina ƙaunar ka mijina, kuma ka shirya wata rana zuwa da zaka ka shirya kuma ka shirya wata rana na zuwa da zaka nuna min ka ce ni ce tauraruwar zuciyar. A'a tsaya mana ban gane ba. Kuma ka shirya wata rana na zuwa da zaka nuna ka ce ni ce tauraruwar zuciya. Idan ko haka ne sai kin dage, don na lura dukkaninku kun shirya mallake zuciyar tawa. Ba zan ce miki komai ba, sai dai ba zan manta da duk wani abu da zaki min ba. Wannan shine satar amsan da zan baki kawai. Murmushi ta mai da ɗaga shi suka shiga toilet ɗin da gaske. Ta yashi wankan fa ta yi fa. Ba ƙarya ya fa ƙara santa sosai don babu inda bata shafe a jikinsa ba. Kawai saura kaɗan ne ma da don wannan wani sirri ne daban ga abin nan ɗin nan. Yawwa da ita. Bayan ya kintsa kansa sashen Zainab ɗin yayi dan ya duba lafiyarta. Abun yana taɓa zuciyar miji idan ma zai bar ɗakin ki. Ki saka mai kukan kirsa cewar ma ba kya son tafiyar shi. Hakan Zainab ta yi. Nan ko take Abdul ɗin ya rikice ya lallashin da wajen cewa anti ba ina nan ba, dan Allah ki sa a ranki ban bar ki ba, ina tare da ke kin ji. Hakan zai sa zuciyata ta zauna cikin natsuwa. Anti, antin Abdul, anti, antin Abdul, Abdul ɗinki ba zai taɓa barin ki ba fa, dan Allah, dan kin yi rayuwa da ni. Dan kin yi rayuwa da ni tun muna ƙanana. Gani yau a matsayin mijinki, wannan wani rashin sa'a ne ma da zai sa ma na barki. Anti na san ma hakan da ciwo, amma ya zan yi da kaina? Tana can fa tana ɗaukin ganina a yau. Tana farin cikin dawowa ta gare ta yau. Gashi ke kina min kukan ba kya son rabuwarki da ni. Kawai dai tashi mu je don Allah mu kwana ga baki ɗaya. Na san Rahama za ta yadda, sannan zan fi samun ma natsuwar hakan sosai a raina. Da daina barki cikin wannan halin, maza maza tashi, na san ma za ta yadda da hakan. Zainab ta waro ido da hararsa ta ce na shaƙe ka ne ai idan ma ka kwatanta yin hakan. Kai baka san ma da ciwo a cikin zuciyar kishiya ba yayin da take ganin ma mijinta da kishiyar tata ba suna aikata kowane irin mu'amala. Zan ji a raina tamkar ma na mutu idan ma na ganka ma da Rahama a gado ɗaya. Don haka je ka kawai sai Allah ya tashe mu, je ka, je ka sai da safe, ina maka fatan alkhairi. Ta kai ƙarshen zancen nata da nuna masa hanyar waje. Murmushi Abdul yayi bai ƙara cewa komai ba, ya fice mata daga ɗakin har da ma ja mata kofansa. A yau Abdul ya tantance tsakanin Rahama da Zainab wacce ma ƙaunarsa ta fannin raya sunna. Ba zai ce komai ba, zai bar ma zuciyarsa wannan sirri, yana roƙon Allah da ya hane shi nuna bambanci tsakankanin su matan nasa guda biyu. Ya sani lamari na soyayya kamar yadda a yanzu yake kwatanta Kan mutum bai isa ma ya ce zai yi komai daidai ga matansa ba, sai dai fa ya kamanta. To shi ma kamantawan yake fatan dai Allah ya sa yana yin yadda ya kamata. Ya san kansa ba zai iya ƙin nuna wacece fitacciyar gwanar tasa yayin da suke tare dukkaninsu ba. Ya san zai iya nunawa ko da ma bai shirya yin hakan ba, don an ce a bar wa zuciya abun da take so kawai. Wannan shine yake damun sa, yake kuma roƙon Allah da ya hane shi fitowa zahiri ya nuna gwanarsa a cikinsu, don yana son haɗin kansu sosai. Amma zai ba ma kowace cikinsu haƙƙinta a soyayya, sai dai fa hakan zai kasance a keɓance don kiyayewa. Washe gari bayan ya kintsa kansa, suna kan dining, sai bin kowacensu da kallo yake yana nazartan su. Zainab tana sanye ne da ƙananuwan kaya, riga da wando. Kayan sun yi bayyanar da komai na halittar jikinta sosai, yayin da Rahama take sanye da lace ɗinkin riga da skirt, kasancewarsa kalar ja yana haskata. Gashi ya zauna cif a jikinta. Dama ai kun san Rahama ba ta saka kayan da ya mata yawa, sai dai fa in na bacci ne. Haka kawai ya ji shauƙi a ransa yana son ya gansu da cikinsa. Musamman ma Rahama, bai san ma mai yasa ma tunanin hakan ya fi karkata a kanta ba, musamman idan ya yi duba da yadda Zainab ɗin tafi buƙatan hakan. Abdul na fita, Rahama ta kira Abida ta bata kuɗin ɗinkin telan nata don ta kai masa kamar yadda suka yi alkawari. Dama a gun Abdul ɗin za ta karɓa, shi yasa ma bata bashi jiyan ba. A satin ko ya gama ɗinkin mata, ya ɗinka mata su duka, nan ta ƙara iban wasu ta bashi don ya yi mata yadda take so. Ɗinkunan ma na san sun yi babu ƙarya. Zainab ta lura fa Rahama ta daina saka ƙananuwan kaya, sai kawai hakan ya yi mata daɗi sosai don amma duk da haka tana takaicin yadda ma idan ta yi shigar tamu ta Hausawa Abdul ɗin yake shagaltuwa da kallonta. Sam Zainab ɗin ta kasa gane Rahaman, ta kasa gane komai nata, musamman ma in dai magana akan ado da kwalliya ne, sai dai fa tamawa sai dai kawai Rahama akwai rashin kunya, ba dai ka kada ta ba, ita hakan a jininta yake, don duk shigar da za ta yi ta san me za ta saka wanda ma zai tafi da wannan shiga. Hakan ne yake sawa komai nata yake fita daban da na Zainab ɗin. Sannan ba ta nuna saka ƙananuwan kaya. Batu na saka ƙananuwan kaya ba irin shigar da Rahaman ta yi ba ne. Babu irin shigar da Rahaman ba ta yi ma Abdul ɗin, amma fa sai dare. Abdul har Allah Allah yake ya dawo gida ran girkinta don ya ga wankan da ta mai. Ba ma girki ba, ko ma na Zainab ɗin ne, in dai har dai za su sadu a kuma inda Zainab ɗin ba za ta gani ba, to tabbas za ta sauya kaya. Sannan ya ji daɗin yadda ma take sakawa da daddare. Ganin sa hakan yana nufin dan yana da tabbacin shi kaɗai zai ganta, amma idan da safe ne gani yake kowa ma ganinta zai yi a haka. Don wata shigar idan ta yi, shi kansa kunya kama shi take yi. Ya rasa me yasa, me ya dasa ta, me ya haɗa ta da son ƙananuwan kaya. Sai ta saka mai wata riga ma da kaɗan ma ta rufe mata nono. Wandon da za ta sanya ma da kaɗan ya fi ɗan abin nan na kamfenta, ɗan kamfai ɗinta. Kai lamarin Rahama fa sai fa wanda ya kalla fa, don wallahi tallahi yarinyar nan fa tana abun can fa. Dan yana da tabbacin ba wanda zai gaya masa Rahama a yanzu, wallahi ko iyayenta ko aminiyarta Ummakati ba su isa su gaya masa wace ce Rahama a yanzu ba. Ya yi sabo da komai nata, sabon irin wanda ma idan ma ya yi gigin barinta ba zai iya rayuwa ba da ita ba kwata-kwata. Zahiri yana son Zainab, yana ƙaunarta, don ita ma nata salon yana tafiya ne da imaninsa. Yana dai fatan rayuwa da matan nasa, rayuwa ta har ƙarshen rayuwa. Yana kiyaye kansa sosai yayin da suke tare ga baki ɗayansu. San ma bai cika magana ba yanzu, don ya lura idan ma ya ce zai dinga kula irin hira da su a lokaci ɗaya, dole ne su gane wace ce wacce hankalinsa ya fi karkata a kanta. Wannan dalilin ya sa san ma baya wani hira da su sosai idan ma har ya tabbatar suna tare waje ɗaya kenan. Bayan wata 8 sun saba da rayuwa. A'a, mu dakata a nan, sai mu tashi a gaba bayan wata 8 ɗin, kasancewar ni a yanzu nan wata 8 ina bata yi ba.
Kun ga yanzu hakan nan a halin da ake ciki, ina ganin haƙuri za ku yi mu huta fa a wannan labarin. Na so dai mu je ƙarshe, kuma na ga labarin sai tutturowa yake yi. Sai mun tafi sai in kalli ba ma tafiya. Oh, ba na gudu ne ko? Na rage gudu ina ta tafiya. Yi akwai hold on ne a hanya. Akwai hold on a cikin labarin nan. Sai ka samu wani wuri akwai rami, wani wuri kuma abin nan akwai ma'aikatan akan hanya. Kusan dai hold on, sai ka kalli motan ka ta saya, mashin naka ta saya, mutane sun tattare hanya, kuna tafiya ɗin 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 ɗin, haka ba muke ta tafiya ba a cikin labarin. Amma da kan muka samu hanya ɗan mun samu express, sai ba gudu kawai muke ta yi. To don haka za mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Yanzu kan dai Allah ya sa dai gaba da babu wannan cakwakiyar da muke ta bi a baya. Dan yin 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 sai ku haƙuri dan yin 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 ɗin a haka mu je.